Hannun 'yan sanda. Aka je kurkuku, iyayensa suka zo suka ta neman afuwa, dan Allah ya yafe masa, dan Allah ya yafe masa. Aka ce ba maganin yafewa. Aka yi shi gaban alƙali, ga shaida waɗanda aka yi a gabansu, ga kuma hujja, har hoton ma an kawo. Ni ma nuna mun hoton inda ya yanka shi. Shi ne alƙali ya ce shi ma ya yanke masa hukunci a kashe shi. Amma yadda ake yin kisa a Najeriya ba irin na Saudiya ba ne. Saudiya fille kai ake da takobi. Amerika kuma suna yin allura ne, sai a ɗaura mutum a jikin wata kujera haka, sai a kawo allura ta guba, poison, sai a yi masa sai ya mutu. Ko kuma a ɗora shi akan kujera a sa masa abin nan ɗin ƙarfe, negative da positive na wutar lantarki, sai a cinno masa wuta, electrical shock ɗin nan, sai ya shocking ɗinsa, sai ya girgiza shi, sai ya mutu. Mu kuma a Najeriya yadda ake yi, sai a rataye mutum. Na rataye mutum sai a ɗora shi akan drum haka ko kujera, sai a zo da igiya mutukakkiya, sai a sa mu a wuyansa a ɗaure. In an ɗaure a wuyansa sai a ture wannan kujerar, sai wuyansa ya shaƙe. Wani ma yana da nauyi saboda kan ya tsinke. Duk waɗannan ka tambaye su, fushi suka yi, suka ɗauki mataki a cikin fushi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka yi fushi kana magana kai shiru. Idan ka yi fushi ka bar gurin. Idan ka yi fushi kana tsaye ka zauna. Idan ka yi fushi ka yi alwala ka tada sallah. Za ka ji fushin ya tafi. Dama ba fushin ne ba a yi ba, ba a son ka yanke hukunci kana cikin fushi, ko ka faɗi wata magana ko ka aikata wani aiki, yadda idan fushin ya tafi za ka zo ka yi nadama akan abin da ka aikata. Mafi waɗanda suka yi kisan kai cikin fushi suke, wanda suke ta'addanci su zubar da jini a cikin fushi suke. Saboda haka in mutum ya yi fushi me ya kamata ya yi? Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ɗaya ko? Na biyu, in yana magana ya shiru. Na uku, ya bar gurin ko ya tashi ko ya canza guri. Na huɗu, ya alwala, fita da sallah. Kwanan na wani bincike na zamani akan abubuwan da suke fushi yana kashe mutum. In kai fushi jininka zai dinga bugawa. In ka tashi kuma zai iya mutum ya samu heart attack ya faɗi ya mutu. Saboda haka masu fushin nan su rage. Don sun yi fushin kar su hukunci. Sannan mutane wani ya tashi yin fushi, kafin ya fushi za a daɗe, kuma ya yi fushi kafin ya sauko ma za a daɗe. Kafin ka bashi haushi ya fushi za a daɗe, in kuma ya fushi za ka ta bashi haƙuri, ba zai haƙura ba sai an daɗe sannan zai sauko. Wani kuma yana da saurin fushi, yana da saurin saukowa. Irin waɗanda ga mafi yawansu mutanen kirki, mai saurin fushi, mai saurin haƙuri. Wani kuma nan da nan zai fushi, amma kuma kafin ya sauko sai an sha an ta ba da haƙuri, an ta ba da haƙuri. Wani ma sai wata guda, wani ma ya fushi sai shekara guda bai sauko. Yana da riƙon fushi. Shi fushi kamar wani ya ɗauko lemo guda biyu, da akwai da na nuna muku. Ya ɗauko Coca-Cola, kun san akwai gas a ciki. Nan ma ya ɗauko Coca-Cola guda biyu, sai ya girgiza su, girgiza su, ya girgiza su da kyau, sai ya ajiye, sai ya buɗe guda ɗaya. Ya za ta yi aka buɗe ta? Ji za ta fita ne. Ita kuma wannan sai da ya bari ta huce sai ya buɗe ta. To kun ga bambanci tsakanin fushi da ko mutum ya bari sai ya huce. Ita wannan lokacin da aka girgiza Coca-Cola na aka girgiza ta, ta yi fushi. Ana buɗe ta za ta fita. Wannan kuwa da aka girgiza ta ta yi fushi, da aka aje ta, aka bata ta lafa, da aka buɗe ta ba ta yi mai ba, ba ta tashi ta yi taratsatsi ta yi feshi. To haka mutum ya yi fushi, shi ma gas ɗin ya tashi ya motsa. To Ya tashi yin aiki ko ya tashi yin magana, zai faɗi maganar da za ta tashi ko aikin da zai tashi. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan hadisi ya yi maganin tsananin fushi da fusata da kuma yanke hukunci a cikin fushi. Da haka wanda ya san ɗabi'arsa shine shi mai saurin fushi ne, ko kuma san shi ɗabi'arsa ba ya da saurin fushi, ko kuma san ɗabi'arsa yana da saurin fushi, yana da saurin sakkowa, ko yana da saurin fushi ba ya da saurin sakkowa, ko ba shi da saurin fushi ba shi da saurin sakkowa, to sai ya daina wasanni na tsokana. In ka tsokani wani, kai kuma an gaya ma magana sai ka fushi. Da haka wannan hadisi kun ga ba shi da yawa hadisi ko nasiha ɗaya Annabi ya masa: la taghdab. Faraddada miraran, qala la taghdab. Yace ausini, kai mun wasiya. Qala la taghdab, kakai fushi. Haka kowa ya san kansa ko wanda ya san yana da saurin fushi, to ga wasiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan a rage zafin fushi da saurin fushi da kuma yanke hukunci a cikin fushi wanda ƙarshe mutum zai yi nadama. الحديث السادس عشر.
الحديث السادس عشر.
حديث na 16.
حديث na 16.
عن أبي هريرة.
عن أبي هريرة.
An karɓo daga Abi Hurairata.
An karɓo daga Abi Hurairata.
Radiyallahu anhu.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi.
Allah ya yarda da shi.
Anna rajulan. Haƙiƙa wani mutum.
Haƙiƙa wani mutum.
Qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallama.
قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ausini.
أوصني.
Ka yi mun wasiya.
Ka yi min wasiya.
Qala.
قال.
Sai ya ce.
Sai ya ce.
La taghdab.
لا تغضب.
La taghdab.
لا تغضب.
Kakkai fushi. Faraddada miraran. Sai ya maimaita masa.
Sai ya maimaita masa.
Qala.
قال.
Sai ce la taghdab. La taghdab.
لا تغضب.
Rawahu al-Bukhari.
رواه البخاري.
Ya.
الحديث السادس عشر. حديث na 16. عن أبي هريرة. An karɓo daga Abi Hurairah. رضي الله عنه. Allah ya ƙara masa yarda. أن رجلا.
Anna rajulan. Cewa wani mutum. Anna rajulan.
أن رجلا. Haƙiƙa wani mutum. قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ausini, kai mun wasiya.
قال. Sai ya ce. لا تغضب. Kar ka yi fushi.
Faraddada miraran, sai ya maimaita masa.
قال.
La taghdab.
Sai ya ce.
A ce Muslim ya ce Muslim rawahu Bukhari. Ba kowane hadisi ne rawahu Bukhari wa Muslim ba, wannan iya Bukhari ne kawai. Rawahu
Bukhari.
الحديث السادس عشر.
الحديث السادس عشر.
حديث na 16.
Hadisi na 16.
عن أبي هريرة.